Martanin da Laila Usman ta yi na cewa Allah ke bada haihuwa ya yamutsa hazo. Kun ji labarin ƙanzon kuregen da ake ta yaɗawa wai Aisha Buhari za ta auri Malam Pantami? Batun bawa Adam A. Zango dalleliyar mota ya janyo cece-kuce. Waɗannan na daga cikin gutsiri-tsomar da aka yi ta yi a kafafen sada zumunta, ciki har da yadda wani dattijo ya cashe yayin bikin auren shi. A makon da ya gabata ne dai Laila Usman ta yi wani rubutu mai kama da martani inda take cewa ga wanda suka ce na kasa haihuwa ba da ni kuke ba, kuma yana jin ku. Waɗannan kalamai na Laila ya janyo muhawara a kafafen sada zumunta. Mutane da dama dai na ganin tura ce ta kai bango har ta fito take wannan maganganun. Don kowa ya san bata fiye mai da martani ba. Allah ya kyauta. Ana cikin haka ne dai sai aka ga raɗe-raɗin Aisha Buhari, mata ga tsohon shugaban ƙasa, wai ta amince za ta auri tsohon minista Pantami. A baya dai an ta yaɗa wasu bayanai da aka yi ta cewa Aisha Buhari ta yi barazanar tona asirin wani malami da ke zawarcinta. Har ma aka yi ta cece-kuce a kai. Har Honorable Bashir Ahmad ya musanta labarin. Amma kwatsam sai aka ci gaba da ganin hotunan Aisha Buharin da Malam Pantami da ake zargin na AI ne, yana yawo a kafafen sada zumunta. To ko ma dai ya ake ciki, za mu ji ko mu gani. Kun ga yadda Kannywood ta ruɗe da taya jarumi Adam A. Zango murnar samun kyautar zuƙeƙiyar mota daga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kuwa? Daidai lokacin da ake ganin tauraruwar jarumin ta kwanta dama. Hakan ta sa wasu suke yaɗawa cewa amaryar jarumin fa ta zo da ƙafar dama. Cashewar da aka hango wani dattijo da abokanansa na yi a bikinsa da wata zuƙeƙiyar budurwa Shababan ta ja cece-kuce sosai, musamman ma irin yadda aka hango shi yana tiƙa rawa, yana kwaso shoki har yana slicing. Wani comment da aka yi ta gani a ƙasan post ɗin videos ɗin wannan angon mai cashewa ya ɗau hankali, inda ake rubuta "Don Allah ku cire post ɗin nan, babana ne." Tarƙashi. Ga alama dai baba ya bar baya da ƙura. Kaɗan daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali kenan a kafafen sada zumunta. Ni ce taku Amira Umar Muhammad nake cewa sai wani makon.